والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 18 ga watan tara, watan Ramadan, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda shine ya dace da 19 ga watan huɗu, shekara ta 2022 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na Alkur'ani mai girma, tafsiri, a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya, wanda yau muna zama na 10 insha Allah ta'ala, darasi na 10 a cikin Suratun Nur, wanda a jiya mun tsaya ne a aya ta 29 daidai, laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin. Ko mun wuce 31? Kai, afwan, 31. Cikin taimakon Allah mun tsaya aya 31, za mu tashi a aya ta 32, wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna. Ita ma mun karanta ta, illa hukunce hukuncen da yake cikin aya din ne ba mu gama wato tattaunawa a kai ba. Cikin abubuwan da ayat ta karantar da mu, na farko dai wajibi ne dukkan mutum musulmi ya kiyaye ganinsa, bai halatta ya ga duk abin da ya ga dama ba. Sannan kuma ya kiyaye farjinsa, ghaddul basari wa hibzul farji kenan. Saboda shi musulunci kullum wato yana so a samar da al'umma ce wacce take mai tsarki kuma mai manufa, mai kiyaye mutuncin kai, mai tsarkakewa kanta min kulli danas, daga dukkan dauda. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya ladabtar da mu da kulawa da waɗannan abubuwa guda biyu, ido gani da kuma farji. Akwai hadisai masu tarin yawa da suka zo dangane da faɗakar da mu da wajibcin kiyayewa ganinmu da farjinmu. Akwai riwayar Bukhari da Muslim daga Imam Abi Huraira, manzo Allah sassan yana cewa kutiba ala ibn adama nasibuhu min az-zina, an rubuta wa dan adam rabban sanan zina, mudriku zalika la mahala, sai ya riski wannan ba makawa. Annabi ya ce al'ainani ta zinahuma nazar, al'ainani ta ziniyani, idanuwa guda biyu suna zina. Don haka shari'a ta ce ka kame ganin ka don kar a kama ka da zinar ido. Zinan ido shine kuma mutum ya zira wa mace kallo, kallo irin na sha'awa, babu dalili a shari'a, babu izini a shari'a. Wal uznani tazni wa zinahuma al-istima', kunnuwa ma suna yin zina, saurara, satar sauraron zancen mace da niyyar jin daɗin maganata, shi ma wannan zina ne. Kaga wanda suke sauraron labarai a gidajen rediyo don saboda suna jin daɗin muryar wata mace, to zina suke yi. Da haka sai a kiyaye ka a saurari maganar mace da sunan sha'awa da jin daɗi, kar a yi haka, saboda kunnuwa ma suna zina. Wanda Allah ce wa zinahuma alistima, wal lisanu yazni wa zinahu kalam, harshe ma yana zina. Zinan harshe shine maganganu na batsa, maganganu na fitina wanda shari'a bata yadda ba. Wal yadu zinaha al batsh, hannu ma yana yin zina. Zinar hannu shine ya taba abin da Allah bai bashi dama ba, abin da yake na haram ne. Warrijulu tazni wa zinaha al-khuta, kafafuwa ko kafa yana yin zina. Zinan kafa kuma shine ya tattaka ya je inda za a yi zina. Wal qalbu yahwi wa yatamanna, annabi ya ce zuciyar dan adam kuma tana sha'awa kuma tana burin ta yi ita ma. Wa yusaddiqu dhalika al-farju aw yukadhibu, farji kuma yana gaskata haka ko kuma ya ƙaryata shi.
Wani hadisi ne da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi, da yake nuna mana waɗannan abubuwan dole sai mun kula da su, in ba haka ba su kaɗai sun ishe ka hisabi na tashin hankali. Allah kiyaye. Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa daga Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, ya ce na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an nazar al-fuj'ati, dangane da irin kallo da mutum zai yi kwatsam ya kalli mace, shine nazarul fuj'a, ai an nazarul baghta, unexpected, mutum ya zira ido ya ga mace kwatsam min ghairi qasdin. Manzo Allah ya ce abin da zaka yi shine isrif wajhaka, ka juyar da fuskarka yayin da ka ga mace ko ka ga tsaraicin mace ko ga macen da bai kamata ka ganta ba, to kana kallanta sai ka juyar da ganinka, ka kautar da kanka. Wannan shine shari'a. To kaga mutum ya zauna yana hira da mace, yana kallanta, yana kallon jikinta, yana kallon wurarenta, ko ya keɓanta da ita a wani wuri daga shi sai ita, akwai haɗari ba ƙarami ba, kuma idan sai yana zina kenan. Allah kiyaye mu. Sannan abu na biyu a cikin ayoyin da muka karanta, bai halatta ga mace ba ta bayyana adanta ga wasu mazaje sai abin da ba makawa, wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, wanda mun yi bayani kamar tafin hannu da kuma fuskarta. Imam al-Qurtubi yake cewa amara Allah ta'ala an-nisaa bi alla yubdina zinatahunna lin-nazirina. Allah ya umarci mata kada su bayyana adansu az-zinatul khafiyya ga wanda suke wanda za su kalle su, sai dai Allah ya keɓance wasu, ina fata ana fahimta, banda su. Allah ya keɓance wasu in sun gani ba laifi ba ne. Yau sannan kuma Allah ya keɓance wasu wurare da a mace dan ya bayyana gare ta wannan ba laifi ba ne ba, illa dai an so shi ɗin ma a rufe shi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wala yubdina zinatahunna, da Allah ya ce zina ɗin ya ce asiyab, zahiru zinati huwa siyab, zahiri in an ce zina kwalliya ana nufin sutura ne. Sa'id ibn Jubair da Imam al-Auza'i suka ce a su suna ganin bayan sutura din ana nufin fuska da tafin hannu da sutura din kuma. Mace ta caɓa kwalliya ko ta yi lalle ko ta saka hoda ko ta sa jambaki a fuskarta, kaga ta bayyana kwalliya an gani kenan. Da wanda za ta sa kaya na kecere ne na ɗaukan hankali, kaga dai ya shiga. Ibn Abbas ya ce zahirin zina shine alkohol, saka kwalli da kwalliya da mace take yi da awarwaro da yin lalle ƙunshi, shine wala yubdina zinatahunna. Kaga duk macen da ta yi ƙunshi to haramun ne ta bayyana kunshin nan lalle nan ga wani wanda bai halatta ba. Sannan wanda ta saka kwalli, kaga ta kwalli, to yanzu bayan kwalli ma sai mu ce akwai hoda da ake sawa, akwai jambaki, akwai gazal, akwai waye waye, abubuwa da yawa da suke dige-dige. Wannan duk yana cikin wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. Wacce ta zauna a gindin madubi ta yi wajen minti 40 tana dige-dige da goge-goge duk akan fuskarta da bakinta da hancinta, sannan kawai ta zo ta buɗe tana nuna wasu mazaje a janib, wannan bai halatta ba. Idan hadda sun hana mace ta sa kwalli wani ya ganta kwalli kawai, to yanzu yaya? Akwai abubuwan da sun fi kwalli, wasu ma yanzu ba sa sa kwalli. Ina fata ana fahimta. Allah ya ganar da mu. Malamai sun ce dai abin da ake nufi mace ta yi ƙoƙari iya kokarinta, duk abin da yake kwalliya ne to ta rufe shi, kada ta bayyana shi, sai ga waɗannan wanda aka bayyana ko shari'a ta yi bayani, wanda mun yi karanta a baya. Allah ya mana afuwa. Sannan abin da za mu daɗa karantawa, akwai wata riwaya da ta zo daga Nana Aisha, riwayar Ami Abu Dawud, Imam Abi Dawud, daga Nana Aisha, Asma binta Abi Bakar yar uwan Nana Aisha, dakhalat ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alaiha thiyabun riqaq. Ta shiga gurin Annabi, a jikinta akwai kaya masu wato shafal shafal. Mace Takan iya sa kaya mai wara-wara, shafal-shafal, ta yadda za ka ga jikinta ko wani abu na jikinta zai bayyana, wanda ba kaya masu kauri da za su lulluɓe ta su rufe ta ba, za ka iya ganin komai nata ba. Yanzu har leshi ake musu mai gidan, wato mai air condition wai ake cewa. Leshin nan in suka ɗaura shi akwai huji-huji a jikinsa, ana iya hango jikinsu. In dai mace bata sa wani kayan a ciki ba, ta rufe ta ɗora leshin ba, to za a iya ganin jikinta. To kaga wannan haramun ne mace ta sa shi ta fita, bai halatta ba. To ko kuma irin kayan nan na zamani, kaya shafal-shafal, wanda in ta sa za ka iya hango, transparent ne, kana iya hango abin da ke cikinta, inners ɗinta, an gane ko, kayan da ta saka na ciki. To shi ma wannan haramun ne mace ta sa shi. Yanzu akwai kayan da za ta sa, in ta saka shi komi ta saka ta ciki za ka gan shi. To wannan bai halatta mace ta sa shi ta fita wani ya gani ba, haramun ne. Kuma bai kamata uba ya sayo kayan 'ya'yansa irin waɗannan kaya ba, ko zannuwa ko yadiddika ko wani material da suke samu, musamman materials ɗin da ake sayarwa na mata, suna son saka materials da wanda yake ɗame jiki, akwai wanda yake kwanciya ya bi jiki, komai yadda ka san auna shi akai, komai na mace zai bayyana. Wannan la ya juzu mace ta sa. Nana Asma'u, yar uwan Nana Aisha, wata rana ta kuskure ta sa wasu kaya masu shafal-shafal, annabi ya ganta, fa a'rada anha. Allahu akbar. Annabi yana ganinta, kun ga yar uwan matarsa ce, amma da yake ta saka kayan da bai kamata ta saka ba, yana ganinta sai ya kau da kai. Shi annabi ai sai kama wa'azi, ya ce ya Asma, innal mar'ata idza balagat al mahita. Allahu akbar. Annabi ya ce ya ke Asma'u, in mace ta girma, in girma ya zo mata ta kai munzalin balaga, lam yasluh an yura minha illa hada wa hada, bai halatta ta bari a ga jikinta ba in ban da fuskarta da tafin hannunta ba. So ki kiyaye, ki daina saka irin waɗannan kayan. Da Allah ku duba musulunci, ku duba tarbiyya. Yanzu mace nawa ne za ta sako kaya ta fito tsiraicinta a bayyane? Na'am.
Ka san matan masu sun je an sa tape an auna jikinsu kafin a musu ɗinki.
Kaga yanzu fitina, in sun zo ma dan su fidda abin da ba a so su fitar, sai sun je tela ya sa tef ya auna, a ce a matse shi a fitar da komai a gani. Wannan shine ya sa muka fada cikin fitina, saboda fada cikin fushin Allah. Ita mace, ku gane, kullum mijinta shine halal ɗinta, ta yi masa kwalliya, ta yi masa ado, amma ba wai ta fita waje ba. Amma yanzu islamiyya in za su je, sai ka ga mace za ta je islamiyya ta fesa turare, ta yi ƙunshi, ta yi lalle, ta shafa jambaki da gazal, ta yi waye a islamiyya. Saboda malaman islamiyyan su ma wasunsu akwai ƙarancin tarbiyya, wasunsu ba sa tsawatarwa wa mata in suna shiga mara kyau. Ga mace ta shigo islamiyya tana ƙanshin turare, wataƙila turaren mijinta ta je ta fesa na 150,000. Yanzu ya kamata a ce ta fesa wannan turaren? Bai kamata ba. To ga sunan dai kuna gani, ba sai na yi muku bayani ba. A kasuwanni, a makarantu, a ofisoshi na gwamnati, ko mace za ta je wani taro, musamman masu fita aiki ɗin nan, irin mata da suke zuwa aiki, aikin gwamnati ko aikin kamfani ko aikin NGOs ko wani abu, sha'awarsu kwalliya, babban in tashin hankalinsu sutura, a inda suke kashe kuɗinsu sutura. Duk macen da take aikin gwamnati ko take aikin wani abu, to za ka ga majoratinsu da mafi rinjaye daga cikinsu inda kuɗinsu yake tafiya a kayan kwalliya da sutura. Za ta iya hana mijinta bashin kuɗi su ci abinci a gida ko wani abu, saboda za ta sai sutura, sai ta canja kaya, saboda za ta nuna wa maza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace ya ke Asma'u, ki daina bari wannan abin ya bayyana. A wata riwaya wasu malamai suka ce idan mace Ta zamanto kyakkyawar mace ce, kuma an ji tsoron fitinar barin fuskarta a waje da tafuffukanta a waje zai zama fitina. Akwai matan da zaka ga Allah ya musu sura, suna da halitta sosai, dole sai an kalle su an gansu, ko in an gansu sai an daɗa waiwayawa. To wannan a rufe su, a sa ta rinka saka niƙabi a dolen dole, saboda za ta iya zamantowa fitina. Wannan yana faruwa da yawa. So mata ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah ya kiyaye mu. Maganar saka niƙabi wajibi ne ko ba wajibi ba ne ta lulluɓe fuskarta, akwai saɓanin malamai. Da yawan malamai sun tafi akan ba wajibi ba ne ta rufe fuskarta, sai dai inda fitina, idan akwai fitina. In mutum yana ganin matarsa Allah ya mata sura ko ‘yarsa Allah ya mata sura za ta iya ɗaukan hankalin mutane, to ya rufe ta, ta sa hijabin ta da niƙabi. Kuma galiban mata da zaka gansu suna da halitta, to fitina ce, to a lulluɓe su. Kuma su ɗin zaka ga suna da sha'awar su bayyana adansu ga wasu, to kada mazansu ko iyayensu su ƙyale su. Allah kai mana arziki, ka gyara mana. Ina fatan mata za su yi haƙuri da wannan karatun, don saboda ba ni sunan shi abu ne wanda yake yana da wahalar yi, amma kuma shine shari'a, shine kuma zaman lafiya. Ina fatan iyaye za su sa ido akan 'ya'yansu mata, dan duk wanda Allah ya jarrabe shi, duk wanda Allah tabaraka ta'ala ya jarrabe shi da 'ya mace, ya haifi 'ya mace, to wallahi yana cikin fitina, sai dai Allah ya kare ka. Kai ta addu'a Allah ya sa ka tarbiyance ta, ta makaranta, ta gama lafiya, ka aurar da ita. Amma a irin wannan zamani, farmaki, yan farmaki da za su yi ta kawo maka farmaki gidanka, kana ta ƙoƙarin tarbiyya, wani yana ƙoƙarin ya lalata maka mutuncin iyalinka. Shi yasa ku ɓoye 'ya'yanku mata, ku suturce 'ya'yanku mata, ku tsare musu mutuncinsu, ku kai su makarantu masu mutunci, masu kima, su yi su gama, ku nema musu mazaje na ƙwarai, mazaje masu daraja, mazajen da za su riƙe su a aure, mazajen da za su ji kunyar ku, mazajen da suka san darajar ku. Ina ba da shawara wa iyaye a irin wannan zamani a daina barin yara 'yan mata ƙanana suna zuwa su da kansu za su lalumo saurayin da zai aure su. Kowa ya yi ƙoƙari ya taimaki 'yarsa wajen wani irin miji za ta aura, ta hanyar ba ta shawara, ta hanyar tattaunawa da ita, ta hanyar gaya wa mahaifiyarta irin abin da kai kake so da irin mijin da kake so, ta hanyar zama da ita, kana hira da ita, kana gaya mata maza irin kaza me amfanin su, maza masu ɗabi'ar kaza me amfanin su. Ko da directly baka gaya mata ba, to ta san baka da ra'ayin irin waɗannan maza. Amma wallahi akwai abun ciwo ƙwarai da gaske, mutum ya zo ya kashe shekarunsa da lokacinsa, ya tarbiyyantar da iyalinsa da 'ya'yansa, ka zo wai ka zauna wai kana jiran wai kawai sai wanda ya zo ya nemi 'yarka. To idan mutumin banza ya zo ya neme ta ba, kawai shikenan. Ka ba ta shawara, kuma ka nuna mata kar ma ta saurari mutumin da yake aƙida ku ba ɗaya ba, tarbiyyar ku ba ɗaya ba, mu'amala ku ba ɗaya ba, kamewar ku ba ɗaya ba. Ka nuna mata tsadarta da muhimmancinta, kuma ka raba ta da kwaɗayin duniya da son duniya. Dan da yawa daga cikin matan nan abin da yake fitinar su, yake damun su, shine duniya. Yau idan za a zo a nuna wa yarinya budurwa duniya, to komin ƙazantar mutumin da yake neman ta, inda zai sake mata duniya, to za ta so shi, za ta ƙaunace shi. Akwai waɗanda ana juya ƙwaƙwalansu da naira, a juya tunaninsu da naira, a juya tunanin iyayensu da naira, kai a juya tunanin 'yan uwansu ma da naira. Wanda watakila wanda yake neman su ne yake ba su naira nan, halinsa bai da kyau, ba mutumin arziki ba ne, ba mutumin kirki ba ne, amma tunda yana da naira a hannunsa zai juya tunani. A zo a aurar da yarinya ga wanda bai dace da ita ba, daga baya ba a je an dawo ba, kawai da ya gama biyan bukatarsa da ita ya sallame ta, ya kore ta, yarka ta zo ta zama bazawara. Ubangiji ya gyara mana halinmu. To in mun gama wannan bayani, abinda za mu kai gare shi kuma shine a wannan aya da alarama zai karanta mana, wato zai mana bayani ne dangane da hukuncin aure da kwadaitarwar a aurar da marasa aure.
Kuma da bayani akan salihan mutane, mutanen kirki, da kuma bayani akan waɗanda ba su da halin aure, in har sun shiga harkar auren to su kame, su yi haƙuri, su kammala aurensu, su ci gaba da wanda ba su da shi kuma kar ma su shiga. Allah ya gane da mu. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Ya zo a cikin hadisi ingantacce, riwayar Imamu Muslim daga Imam Abi Huraira marfu'an, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tunkihu al'ayimu hatta tusta'mar, ko la tunkahu al'ayimu hatta tusta'mar. Matar da take al'ayim, in an ce al'ayim, al'ayama jam'i ne na al'ayim. Abinda ake nufi, dukkan namijin da ba shi da mata, ko dukkan matar da babu namiji a tare da ita, budurwa ne ko bazawara. Kullu zakarin la unsa ma'ahu shine al'ayimu, wa kullu unsa la zakara ma'aha bikran aw sayyiban. Wannan shine al'ayimu, jam'i ne na wato al'ayama. Abinda ake nufi da al'ayama a nan, ana nufin wato ‘ya'ya ba bayi ba. An gane ko? Annabi ya ce ba a aurar da wato mace mara miji sai an nemi umarninta, kamar bazawara, babbar mace, ya cikakkiya ba baiwa ba. Yarinya budurwa ita ma ba a aurar da ita sai an nemi izininta. Sabai suka ce menene izininta? Ya ce wa iznuha an taskuta. Yarinya budurwa ba a zuwa aure da ita ga wani sai an nemi izininta. Ita daman bazawara ba kai sama ka je ka mata wannan karan tsaye kawai ka ce mata ga wani zaki aura ba, ta goge, sananniya ce, ba za ta yadda da wannan ba. Yawwa, to yarinya karama budurwa kuma sai a sanar da ita, ana neman izinin ki, wani ya zo neman ki, yaya za ku yi nema tare da shi? To yaya ansar ta yake? Sai ta shiru. Galiban 'yan mata ƙanana wanda suke da kunya da kamewa, in an tambaye su sai su yi shiru, ba ta iya magana saboda kunya. Amma wannan yawanci na da ne gaskiya. Yawwa, 'yan matan yanzu, 'yan yarinya budurwa 'yar ƙarama, za ka ga rashin kunyarta ma ya fi na uwarta. Yanzu wasiƙa suke rubutawa, wata ta rubuta ubanta wasiƙa, ko a yi mun aure ko a ga tashin hankali a gidan nan. To kaga ya akwai bala'i a nan gurin. Kuma wai yarinya ce, wai budurwa, wai yar karama. Kun san me ya lalata ta? Wannan abu, wannan, kun ga wannan ko sai na yi bayani me wannan waya, wayoyi, manyan wayoyi da kuke ba 'yan mata, suna buɗe ido, suna ganin komai, suna tattaunawa da wasu, suna shiga wurare da yawa na fitina. Ido ya buɗe. Sannan makarantun boko da suke shiga, suna haɗuwa da wasu mata wanda idonsu a buɗe yake, suna da awar wayewa, suna da awar yanci, suna da freedom da sauransu. Har a makarantar islamiyya ma, in ta haɗu da matar da ba ta kirki ba, za ta iya koya mata aikin banza. Yawan barin ya mace ƙarama tana alaƙat, wato connections da mata, ita ce a can, ita ce a can, to yana cire musu kunya, kuma ana ganin kamar sun waye ne, sai su zo su yi abin da zai baku mamaki. Ƙarara na yanzu, 'yan matan yanzu sai wanda Allah ya zaɓa, masu tarbiyya da kunya kaɗan a cikinsu su ne sai su yi shiru. Amma wata ita ma za ta rubuto ta ce mata auren. Da yawa yau mu ma da muke karantawa yau da gobe, za ka ga yarinya ƙarama ta kira ka a waya, duka ko shekara 20 ba ta kai ba, ta ce don Allah a gaya wa babanta ya mata aure, ya aura mata wani.
Na da ko in an tambaye su ma yaya za a miki aure, shiru take, ba ta iya magana na da. Ina so ku lura da abin da nake gaya muku. Kun ga zamanin nan da kuke gani, duk wanda bai tsaya ya kula da iyalinsa, wallahi zai sha mamaki. Wannan waye wanda ake da'awa da waye da sauransu, sai ka ga abin ba kyau. Yar karamar yarinya malam ta koyi rashin kunya da rashin hankali. Da iyayenmu da kakanni suna gaya mana, wallahi saboda tarbiyya, amin, saboda tarbiyyar da ake yi, wallahi mata malam ba sa fita unguwa da rana, da daddare suke. Sai ana yin magariba mata suke ta fita unguwa. Biki, kun ga taron aure da ake yi, ko taron aure da ake yi, taro na aure da ake, wallahi a da a garin nan, ba wani guri ba, wallahi sai da daddare ake. Da yawan ku za ku iya tuna wa iyayenku, da yawan ku wallahi sai da daddare. A garin nan na sani, a nan kai Tijjani ga kanan, na sani wallahi a nan kewayen, wallahi muna yara ƙanana, ina iya tunowa yanzu haka a kwakwalwata, mata ba su fita unguwa sai da magariba, sai da daddare. Kuma in mace ta zo za ta fita, sauran ƙofar gida, wutar ƙofar gida a kunne ne, sai a kashe mata wutar. Duk suna nan, wasu iyayen namu suna nan, masu shekara 70, masu shekara kaza, duk suna nan. Saboda haka yanzu wani abu ne bako, amma yanzu haka ake yi. Yanzu mutum fa musulmi, musulmi mai tarbiya, mai ƙur'ani, wai bari fara buga misali da nan garin, biki yanzu aure idan za a yi, wai ana ganin wai ci gaba ne. Yanzu matan fitowa da ranan, sai a baro cikin gida, sai a fito ƙofar gida. Duk wanda yake a layin unguwarsu akwai ɗan fili ko wani abu, to a waje ake yin bikin. Su fito su cire hijabinsu, a fito da abincin da za a ci a ƙofar gida, ha a zo ana raba wannan abincin a waje, sannan a kira DJ, a kira mai kiɗa, a zo a kafa kiɗa. Abin mamaki, matan musulmi ana kiɗa, ana waƙa, ana rawa, ana kaɗa jiki. A yi a gama, magariba ta yi, a ɗauki amarya a je a kai ta, wai kuma wai sai a turo masallaci, wai a yi addu'a, wai Allah ba da zaman lafiya, wai kaza kaza kaza. Ai kun gama rugurguje zaman lafiyan tun a wannan kaɗe-kaɗen da kuke yi. Don Allah ba a yi a birane inda ake birni ne, su kuma abin da ake yi, event centers ake budewa. Menene event center? Wato wuri ne mutum zai je sai fili babba kango, ya gyara shi, ya kashe masa miliyoyin kuɗi, kawai biki ake a wurin. Akwai kayan kiɗa, akwai kayan rawa, akwai wurin zama, akwai wurin cin abinci, akwai wurin dafa abincin, akwai ma'aikata, akwai kayan DJ, akwai kayan wane ne, akwai wurin shaƙatawa, akwai wurin yanka kek, akwai wurin zaman amarya da ango da abokanan ango da waye. Nan ake zuwa a haɗu maza da mata, a yi gayya, a hayi guri naira miliyan 5, miliyan 5 ƙwarai kuwa. Wani wurin mai sauƙi miliyan 3, wani wurin miliyan 2, duka duka a yini ɗaya. Wani wurin ma bai fi rabin yini ba, naira 770,000, wannan na talakawa kenan, na 500,000 wannan mai arha kenan. Akwai yarinya budurwa da ta ce wa saurayinta, an gama komai za a ɗaura aure, za ta kaza, sai ta ce, "Ni fa na gaba ka yi magana ba." Ta ce, ya ce, "Wace magana?" Ta ce, "Ban ji kayi magana event center ba." Ya ce, "Me event center?" Ta ce, "A ai dole sai an je an yi taro, an shakata, za a zo a haɗu da maza da mata, a yi kiɗa, a cashi, a yi rawa, a more." Ya ce, "Wallahi ba ni da hali na kama wannan wurin, don kayan lefen kima da ƙyar da jibin goshi na gama haɗawa. So yanzu abinda nake ji shine na sadaki ma yanzu nake fafata tukuna, me zan samu na ba da na sadaki?" Ta ce, "To wallahi idan ba a kama gurin nan ba na event center, in dai ba a kama mun ba, in dai za mu yi aure ba a kama ba, to sai dai a haƙura." Ya ce, "Da gaske kike?" Ta ce, "Wallahi da gaske nake." Ta ce akan rashin kama wannan wuri na biki da taro da za a yi, sai dai a haƙura da auren. Don ranar da Allah ya hore maka sai ka zo ka kawo kuɗi a kama, sai a yi aure. Wannan abin da ke faruwa kenan. Ma'ana an ƙaro wani rukuni na aure yanzu bayan rukunan da Allah ya wajabta. To akwai rukuni yanzu na aure, shine na kama gidan kaɗe-kaɗe da raye-raye da Da abubuwa na haram. Mun sha faɗa a karatu, muna bayani, waɗanda suke zuwa suke aure suna yin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da raye-raye da gayyato makiɗa. Ku gayyato balagaggu masu kiɗa da waƙa, ku kira iyayenku mata tsofai-tsofai da yaranku 'yan mata, ku haɗu a unguwa, a gari, kuna yin wannan. Wallahi kuna keta alfarmar Ubangiji ne, kuma wallahi wannan saba shari'a ne, kuma wannan Allah zai jarrabe mu da talauci, zai jarrabe mu da cututtuka, zai jarrabe mu da barayi, zai jarrabe mu da 'yan ta'adda, zai jarrabe mu da tsadar al'amura, zai jarrabe mu da rashin kwanciyar hankali, kuma zai jarrabe auren a yi shi a kasa jin daɗin auren saboda an fusata Allah a cikin auren. Wani ta dalilin aurensa ba a san adadin mace nawa za a yi zina da ita ba a wannan gayyar da ya gayyato makiɗa da mawaƙa. Ta dalilin aurenka ka sa matan makota sun zo sun yi rawa a titi a waje, kowa yana kallon su. Ta dalilin aurenki an haɗa maza da mata an yi tsiraici. Ku bar mu da matsalolin da ake samu ma a wajen ɗaukan amarya. Wannan al'ada ta ɗaukan amarya, a zo a haɗu maza da mata, wai yanzu wai samari sai su rinka wanke motocinsu da yamma, su saka riguna, su karya huluna, su shirya wai za mu je ɗaukan amarya. Sai a jera mota 20, 30. Akwai wanda aka ce saboda isasshe ne ma mota 100 ya tura ɗaukan amarya, kuma kowace mota akwai samari. Kowa sai je fakin ya ɗebi 'yan matan da ya ga dama. Dan wuri nan da nan ne za a kai amaryar, sai an kewaye garin gaba ɗaya. Da wata al'ada da ake yi irin ta Kirista, musulmi zai je ɗaukan amarya yana irin ɗabi'u na wanda ba musulmi ba. A samu wata mota, a sa mata balan-balan, a sa mata fulawa, a sa mata wane ne, a yi mata kwalliya, wai ita ce motar amarya. Ana kaza, ana tafiya, ana tafiya, a hankali a hankali. Su kuma abokanai sun ɗauki ƙawayen amarya sun tafi da su yawo. Wallahi sai Allah ya kama ku. Kuma wallahi duk auren da aka yi wannan irin wannan saɓan Allah, ku sani cewa Allah yana cire masa albarka. Da haka ku daina ɓata wa kanku lokaci kuna tunanin wai kun aurar da 'ya'yanku, wai auren ya gagara zaman lafiya. Ku kuka kashe zaman lafiya akan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da kuka shigar da shi na haramun. Idan za a je event center ko za a yi taro, a yi walima, wannan ba laifi ba ne, a yi amfani da event center don yin walima. We are not cancelling event center totally gaba ɗaya. A haɗa maza da mata ne haram, amma mata su ya su su haɗu in sun kai 1000, a ci abinci, a yi raha. Akwai irin kiɗan ƙwarya ɗin nan da ake, wannan ya halatta mata su yi su ya su. Wannan ba laifi ba ne, shari'a ba ta haramta ba. Za su iya su kadai su yi 'yan maganganunsu na raha na jin daɗi, su ya su, ba wani namiji. Duk a fidda direbobi gaba ɗaya, amma direba ma fa ya je sai a ce a bismillah ma shigo, direba ma sai ya shiga. Wa ya halatta maka? A zo a kira abokanan ango, a kira dangin amarya, dangin ango maza, a haɗu ga maza ga mata, a ce ina amarya, ta zo ta hau high table, ta fito da tsiraici tsiraici. 'Yan matan musulmi za a yi aure su da tsiraici, suna koyan Turawa, suna koyan kafirai. Wasu bukukuwan da ake yi a yau a ƙasar nan, yanda mata amare musulmi suke, wallahi 'ya'yan Kirista ko 'ya'yan kafirai ma wallahi ba sa yi. Shi kuma abun mamaki, angon sai ya taho da babban riga da hula. Shi dai ango, Allah ya taimake mu, har yanzu bai canja al'adar da aka saba ta ango in ya zo ba. Galibin al'adar mu musulmi Hausa Fulani, ango zai saka babban riga ya mata aiki da hula, wasu ma har da rawani. To wannan ɗin ba a canja ba, amma amaryar kar ka so ka ganta ita kuma a tsiraice. Ina hijabinki? Ina atamfarki? Ina zaninki? Ina kunya? Ina mutunci? Ita ta canja. Daga yarinya malam, wallahi akwai wanda aka zo bikin malam, komai nata a waje yake a fili. Kuma abun bakin ciki, ga ubanta yana zaune, ga abokin ubanta, ga surukinta, uban mijinta, Haka za ta tsalla fiƙel, ta tsallaka ta hau saman nan fiƙel da ita. Ƙirjinta a waje, nan duk a waje, wani ɗan ƙyalle ne kawai ta sa a ƙirjinta, nan kuma ainihin inda za ta ɗaura zanin ko na wa yake maganar zani, wani siket ne rabi haka nan duk a yage, tun daga cinyar nan har ƙasa a yage a farke. Kuma wai mutane masu mutunci wai su zo su zauna a wannan guri, mutum ya zo tsofai tsofai da uban gemu da gilashinsa baya gani sosai, ya kafa ido yana kallon amarya haka ana zare ido, wai ka ce wai ka zo biki. Wallahi sai Allah ya kama ka, wallahi sai Allah ya kama ku. Wannan tarbiyya, wannan ɗabi'a mummunan ɗabi'a ce wanda bata dace da mu ba. Miji fa zai zo wai za a yanka kek. Me yanka kek? Me cin kek? A zo a ɗauka a yanka, ya zo ya ɗauka, ya ɗauki wannan kek ɗin, ta buɗe baki haga, ya ɗauka ya zuba mata, ya sa mata, shi ma sai ya yaye nasa bakin kacau haka, ya ɗauka ta sa masa. Wallahi wannan ƙauyanci ne. Kun san ƙauyanci ko? To ƙauyanci ne, sun sa ku cikin ƙauyanci, kuna ga kamar kuna birnanci. Ka zo ka bayyana matarka, ka bayyana tsiraicinta, ka zo kana koyi da Turawa wanda ba sa son Allah. Tarbiyyar ku daban, addinin ku daban, ɗabi'ar ku daban, al'adar ku daban. Suna can suna abinsu, wani abun ma is old modern, sun daina yin waɗannan abubuwan. Ku nan kuna nan kuna ta ƙauyanci da sunan wai birgewa. Fata na ma'aurata, kada ku yi sakayya wa Ubangiji akan ni'imar da ya muku ta aure da saɓawa Allah. A kama wurin taro, maza su haɗu su yi taro su ya su, a ci abinci, a karya ƙashin kaza, a kira malami ya yi wa'azi, a faɗakar, a yi raha, a yi wa ango murna, wannan halal ne. Kaga kayi biki, kayi taro. Su ma mata su kama wuri su ya su mata, a kawo abinci, a ci, a more, a shakata, a gaggaisa da juna su ya su, shi ma halal ne. Amma a haɗu maza da mata irin wannan ɗabi'a, akwai fa wanda fa a gaban uban, a gaban uban shi, a gaban uban matarsa, a gaban uwar, a gaban uwarsa shi, sai aka ce shi irin commentator ɗin nan, so wai yana wai rabi Turanci, wai shi wai Bature ne, duk Hausawa ne fa, wai rabi, wai shi Bature ne, wai so we are going to wait for kaza kaza kaza, she will go and come and dance with kaza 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 kaza. Wai yanzu za mu kira uwar ango, ka ji fa, za mu kira uwar ango da uban ango, za su zo su yi mana rawa. Ka duba wulakanci. A kira uwar ango, kai yanzu za ka yadda a kira mahaifiyarka a duniya ana ɗaukan ta hoto ta zo wai ta yi rawa don ka yi aure? Tsohuwa, a jawo tsohuwa rakakai rakakai, a jawo ta, sai ya zo ya riƙe hannunta, ana haka, ana haka, ana ihu, wai ana rawa. Wallahi haza la yajuz, haramun alaikum. Sannan a kira uwar amarya da uban amarya, shi ma idan su su ne, sai ya taho, sai ya zo wai zai to kai Alhaji, kai aure, me alakar dan ɗanka ya yi aure sai ka yi rawa da uwarsa a gaban duniya? Su zo su yi. Sannan kuma a zo a ce yanzu a kira grooms, groom da ango da amarya, su ne final. Za a zo ana kiɗansu daban ne, sauti lafiyayye ake sa musu, za ka ji na daban ne. To sai a ce wannan ne na ango da amarya, sai ta taho tana kaɗawa, shi ma ya taho yana kaɗawa, sai su taho suna yi, yana yi, yana yi, tana yi, yana yi. Abun baƙin ciki, ku yi haƙuri, ba na son wannan abun, amma wa'azi nake, dole mu gaya wa duniya abin da ake na rashin kunya da keta dokar Allah. Ko a ji daɗi ko kada a ji daɗi, ko ka amince ko kar amince, hakki ne akan mu mu gaya wa mutane wannan saɓon Allah ne, ba daidai ba ne. Mutum ya zo ya kama yarinya budurwa, wai yana rungume ta, runguma fa, ya rungume ta, wani wallahi har sumbantar ta yake a gaban duniya, kuma ana ɗaukan hoto da kyamarori masu waya, ana ihu. Akwai wanda ma da ta zo ita kan je yake shaidaniya ce ma, tana zuwa kawai ta kwanta haka, wallahi mala a jikinsa ta kwanta kawai, sai tare ta haka, sai ya rungumo ta haka, aka yi ta ihu, ana tafi. Wannan yahudancin, yaya auren ku zai albarka?
Yaya za ku zauna lafiya da matanku? Wanda ya san yayi haka a aurensa ya tuba zuwa ga Allah. Wa amma man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Wanda kuma zai yi aure yake da niyyar yayi wannan badalar, don Allah kada yi. Saboda wallahi tallahi sai kayi nadama bayan shekara 40 30 aka kawo maka hotunan auren ku, abinda kuka yi da uwar 'ya'yanka, wallahi ba za ka so a ce ya yaɗu a duniya an gani ba. Da haka duk mai kima mai mutunci bai zai wannan ba. Mu kuma yan uwa mutanen ƙauye, a takaita maganar kaɗe-kaɗe, masu kaɗe-kaɗe da ake kira masu raye-raye, ana zuwa mata su fito ƙofar gida a yi ta kaɗe-kaɗe da raye-raye, ana haɗuwa maza da mata, wannan la ya juz. Ku nemi albarka a wajen Allah, sai Allah ya muku albarka. Allah ya ganar da mu. Ubangiji ya ce ku aurar da marasa aure a cikin ku. Wannan umarni ne na kada a bar zina ta rinka yaɗuwa a cikin mutane. Min ibadikum, ibad jam'i ne na abdu, shine arraqiq, bayinku, wa ima'ikum jam'i ne na ama. Ina fata ana fahimta abinda ake nufi, wato ku taimake su wajen yin aure. Wannan kira ne ga iyaye, kira ne ga masu hali, ku taimaki marasa aure a cikin ku da bayi da 'ya'ya duka, wato ku taimake su su yi aure. Wal amalu ala itmamihi biduni awaiq, a taimake su su yi aure, saboda jama'a aure sai da taimako. Kaga shari'a ma ta san cewa aure sai da tallafi, yasa Qur'ani ya ce wa ankihul ayama minkum. Kenan ba daidai ba ne mutum zai yi aure a mai turin je ka mutu, a ƙyale shi kaɗai ya je ta fama, wallahi ba zai iya ba. Musamman 'ya'yan wannan zamani masu shan mai da yawa, suna shan mai kware ku arama na kana dariya. In Allah ya jarabe ka da ƙarin aure zaka gane jawabi na yi. Duk wanda ba shi da kuɗi a wannan ƙasar a yanzu ya ce zai yi aure, to wallahi sai ya ga wulaƙanci. Haka kuma duk wanda bai yi tanadi ba ya ce zai aure, to in ba sa a yi ba wallahi sai ya kunyata. Wannan gaskiya ne. An tsananta al'amura, an matsanta al'amura. Yanzu ba gashi ba ɗazu wata tana cewa sai an kama mata wurin miliyan 1, in ba a kama biki kawai fa za a sheke sheke kawai, in ba a yi ba ta fasa auren. To kai ma me kai ka je ka nemi irin wannan yarinyar yar duniya mai son duniya? Sai ka rabu da ita, ka je ka nemi yar uwarka mai sauƙin sha'ani, wanda kawai duk abin da za ka faɗa za ta ce na'am na'am na'am. Ita Allah Allah ma take a kai ta gidanta kawai ta je ta zama aurenta. So shari'a ta ce ku taimaka wa marasa aure. Zawwiju ayyuhal awliya wasada, ya ku waliyai, ya ku shugabanni, ya ku jagorori, ku aurawa man la zawja lahu min rijalil muslimin, rijal muslimin aw nisa al muslimat, maza da mata marasa aure ku musu aure. To kaga ya kamata a rinka yin gidauniya wajen yi wa samari aure. Kaga wallahi yawan masu kabarin da kake gani ba su da aure ne, saboda masu auren cefane ma ya ishe su. Cefane ma ya ishe su. Yanzu wani yana nan ya ce wallahi malam ba abin da nake buƙata a rayuwa ta irin aure, amma matsalar ba kuɗi. Na ce ka rungumi azumi ka ta yi, Allah ya baka lada. Siyamu Dawud da kana yasumu yawman wa yuftiru yawma. Wanda duk yake son aure ya tafi gona ya je nemi kuɗi, kai karatu ka gama makaranta ka samu aiki. Kuma ni bana ba da shawara mutum ya je tunkari aure bai da aikin yi, musamman a wannan zamani. Wallahi muna da matsaloli zawara yanzu nan karatun nan da muke na mata, yan yara firi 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 yan ƙanana, wannan ta zo ce bazawara ce, wallahi gidan ta miji aurenta ya mutu ba abinci. Wannan ta ce wallahi aurenta ya mutu, mijin ya gudu ya tafi Enugu bai sake dawowa ba. Wannan ta ce miji, abun yayi yawa. Yan ƙanana an maka mutunci, an aura maka yarinya, ka ɗaga ka buga iska ka tafi ka bata. Haka ba daidai ba ne wannan. Me yake jawo yawan mace-macen auren nan? Babu a iya riƙewa. Waɗanda ko suka ce auren su ya mutu sun kashe aure saboda ba abinci, wallahi ba sa lissafuwa. So dole ne ma'aurata a nemi abin da za a yi a riƙe kai. In mutum bai da hali ya tsaya ya riƙe kansa kawai. Ina fata ana fahimta. Kuma yin auren nan kare mutuncin mutum ne, yin aure kuma kare darajar ɗan adam ne, kuma siyanatul ansabi ne min al-ikhtilat, zai hana zina da kuma ainihin wato raba nasaba ta samu cakuduwa, kada a yi zinace zinace tsakanin juna. Yace ku aurar da salihai, mutanen kirki a cikin ku, min abidikum wa ima'ikum, cikin bayanku maza da kuma mata. Wannan auren shine akram lahum wa ahfaz li'iffatihim, yafi musu karamci kuma yafi basu kamewa. Kalmar ankihu umarni ne na yin aure.
Jumhurin malamai sun tafi cewa wannan ankihu din akan nadb ne, wato mustahabi ne, an so ne. Ina fata ana fahimta. Don saboda an samu da yawa daga cikin bayi ko da yawa daga cikin mutane marasa aure a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a tilasta musu su yi aure ba. Da a ce wajibi ne umarni sai an aurar da kowa da kowa, to da bai kamata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato a samu wanda ba su yi aure ba, kuma a samu wanda ba a yi musu aure ba. Law kana zalika zalik la ujbiru alaihi. Wasu kuma malamai suna cewa wajibi ne. Imam Ibn Kasir ya ce wannan aya da aka kawo mana tana ɗauke da hukunce-hukunce a waɗanda suke na shari'a. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum wa ima'ikum. Ya ce hada amrun bit tazwij, umarni ne na ayi aure. To yanzu za mu tattauna, shin aure wajibi ne ko kuma sunna ne ko musahabi ne? Yin aure a musulunci dole ne ko ba dole ba ne? Ibn Kasir ya ce wa qad dhahaba ta'ifatun min al-ulama ila wujubihi. Da yawa daga cikin malamai sun ce wajibi ne akan dukkan wanda yake da iko. Aure dole ne ga wanda ya mallaki sadaki, ya mallaki wahalhalun aure, gidan zama, wato ci da ciyarwa, zurubtun asibiti, kuɗin cefane yau da gobe. Wanda ya auna ya duba ɗan abin da yake samu zai iya yin wannan aure, to wajibi ne a kansa inda yana musulmi. Saboda annabi ya ce ya ma'ashara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron matasa, dandazo ne na matasa annabi ya samu, ya ce kai ya ku matasa, duk wanda fa yake da iko yake da ba'a. Me ba'a? Abinda ake nufi da ba'a shine mu'unatu zawaj, wato wahalhalun aure, ba sadaki kawai ba. Wasu na cewa wai duk wanda ya mallaki sadaki dole ya aure. A'a, sadaki 30,000 ne, 50,000 zaka iya mallaka kuma baka da gidan zama a yau. Kaga aure bai zama dole akan ka ba. To ina zaka kai ta? Zai iya yiwa ka mallaki gidan zama amma baka da sana'ar da za ka kawo mata abinci da safe da rana da daddare. Ga matan wannan zamani, Allah rufa asiri, akwai cin abinci. A ba sa wasa. Za ta ci da safe, za ta ci da rana. Galiban abin da suke ci mazan ma ba sa ci. Na'am, lafiya ce, ya kamata su ci din, kuma kai ma alheri ne ka kawo wanda zai ta cin abinci. Kake daure rago ma kana bashi yana ci, wallantana mutum ka ba ta ci. To dole sai mutum yana da abin da zai ciyar. Ba ciyarwa kadai ba jama'a, asibiti. Yanzu wata mata kana auro ta, daman langai langai ce, ashe a gidansu kullum asibiti ne, ba su gaya maka ba. Kana shigo da ita gidanka sai ka ji sati ɗaya, ni fa zan je asibiti. Me ya faru? Eh, ina da ganin likita. Kana zuwa, daga zuwan farko ganinsa kawai 5,000. Wannan ganawa da shi a birane kenan, wasu wurin 2,000. Kana zuwa da ya je ya ganta duka bai wuce minti 15 ba, sai a rubuta ma maganin 17,800. Albashinka gaba ɗaya 22 ne da 250. To a yankan farko ta yanki 17 da ɗari kaza a magani kawai. To kaga wannan mutum bai da wani kaf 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 da buge-buge da yake a gefe, ai akwai damuwa. Ta shanye maganin 17,000 da wani abu, ta ga likita 5,000, kaga akwai damuwa. To aure lissafi ake. To ba wannan kaɗai ba, akwai larurori na rayuwa yau da gobe, 'yan bukatu, sutura ne, a'a dan kuɗin kashewa ne, a'a ta yi baki sun zo gaishe ta, za ta sallame su wasu 1,000 wasu 500, a'a wani abu ya taso za ta je gaida iyaye, sai ka mata kuɗin mota 3,000, 5,000, 10,000 da kuɗin sallama, duk wannan sai ka sa shi a lissafi. A'a za ta je kaza ne, za ta je gyaran gashi. Yanzu in mace za ta je gyaran gashi, ku tambaya marasa aure, ba da ku nake ba, kar wanda ya magana, da mai aure nake. Ku tambaya ku ji, in mace kawai za ta yi gyaran gashi, za ta sa kwandishina da relaxer a kanta, ta wanke kanta, ta sa abin gyaran gashi nan da man nan na gyaran gashi. Shi kansa abin gyaran gashin mai arha ne a ciki wanda yake ƙasa da 5,000. Ƙwarai kuwa. Wannan kun ba mamaki duk wata ta yi, wannan mai sauƙin sha'ani, wata duk sati biyu take yi, wata duk sati sai ta yi wannan. To kaga ai akwai aiki a kanka. Za ta je gurin babanta ne ya mata? Kai za ka yi. So jama'a, aure yana ɗauke da al'ala da yawa da buƙatu da yawa. Wani yanzu gidan haya ne, wani ya zo ya kama gida in a birni ne, ƙarancin gida mai sauƙi a raha in a birane ne, sai ka ji an ce naira 200,000, 250,000 a shekara. Kana shiga shekarar na yadda ka san walƙiya walai, sai ka ga mai gidan haya yana cewa lokaci fa yayi a ba da kuɗin haya.
A daidai lokacin da zaka bada kuɗin hayan nan, sai ka ga matarka tana da ciki, kana buƙatar ragon suna, kana buƙatar zurubtun asibiti, ga kuɗin haya ya ƙare ma, gashi matsaloli dai da yawa. To kaga akwai damuwa gaskiya. Da haka duk wanda bai yi shiri ba, ba yi da hali, ba yi da iko, to kada ya tinkari abin da bai zai iya ba. Wai ka ga wai mutum ya zo ya tashi a masallaci ya fashe da kuka, ana idar da sallah fa ya fashe da kuka: "Jama'a, dan Allah ku taimaka mun fi sabilillah, wallahi matata ce ta haihu, ba da ragon suna." Wa ya kai ka kaje kai aure ba ka da ragon suna? Kuma akan ragon sunan da mustahabbi ne, me ya kai ka? To shi yasa malamai suka ce, Ibn Kasir ya ce wasu malamai sun ce aure dole ne, wajibi ne lil qadiri alaihi, ga wanda yake da iko. Wanda bai da iko, aure bai zama dole a kansa ba. Dan Annabi ma cewa man istata'a minkumul ba'ata, nayi muku bayanin ba'a, wa halhalu mu'natu zawaji, alqudratu ala zawaj, to yaje fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Wa man lam yastati, wanda bai da halin aure, fa alaihi bisawmi, yaje kama azumi, fa innahu lahu wija, azumi zai zama mutum masa wani kariya da tsaro na musamman, wiqaya kenan. To amma dai abinda malamai suke cewa, aure yana shan bamban dangane da yanayin mutum. Zai iya yiwa yana da iko, yana da hali, amma bai da lafiya, aure bai zama wajibi akan shi ba. Wataƙila kuma yana da hali, yana da iko, kuma bai da lokacin macen ma gaba ɗaya, ya shagaltu da wani abu. Yanzu kaman akwai manyan malamai da aka ce ba su yi aure ba saboda tsabar shagalin karatu. Imam Bukhari, waye matarsa? Babu. Baka taba jin waye matarsa ko waye ɗansa ba, saboda tsabar binciken karatu. Ba wai tsabar talauci ne ya hana shi auren ba, a'a, shagalin karatu da bahasi da da'awa da karantarwa ya ɗauki hankalinsa, don kar ma ya auro matar ya zo bai bata hakkinta ba, bai ma ya auren ba. Ibnu Taymiyya, ina matarsa? Ba a ji matarsa ba. Da yawa suna nan ba su da mata saboda suna da wani shagali, suna da wani uzuri da ya ɗauke musu hankali da ba za su iya kulawa da ita matar ba. Ba wai dan ba sa son a yi aure ba, bal ma suna da littattafan su suke magana akan muhimmancin yin aure. To amma mutumin da yake da iko kuma yake jin tsoron bayi da garantin ya kare kansa daga alfasha, to wannan aure ya zama masa dole dole tilas. Yana da iko kuma bai da ikon wato ya hana kansa yin zina da alfasha. In bai yi aure ba, in lam yatazawwaj yaqa fil fahisha, in bai yi aure ba zai fada cikin alfasha, to wannan aure dole ne wato a gare shi. Fa inna zawaj bin nisbati lahu yakunu wajiban alayhi. Amma banda wanda yake da daman kare kansa. Malamai suka ce wanda yake da garantin zai iya tsare kansa daga alfasha da duk wani abin da zai iya taɓa mutuncinsa saboda rashin aure, to shi ma aure ba dole bane a kansa, tunda ya san zai iya kare kanshi. Yanzu akwai wanda zai iya rayuwarsa ba mace. Kai ne kake ganin ba za ka iya rayuwa da sai da mace, amma wani wallahi normal, ba abin da ya dame shi, zai iya rayuwarsa tas ba tare da ainihin wato mace ba. Ina fata ana fahimta. Yawwa, Imam al-Qurtubi yayi bayani akan wannan matsala ta harkar wa ankihu, aurarwa. Yace wasu malamai na sun ce yaktalifu al-hukmu fi dhalika bi ikhtilafi hali al-mu'min min khawf al-anati wa min adami sabrihi, jin tsoron barna da kuma jin wato rashin haƙuri. Wannan wajibi ne mutum ya aure. Fa in khafa al-halaka fi ad-dini aw ad-dunya fa nikahu hatmun. Qurtubi yace idan mutum ya ji tsoron zai iya halaka in bai aure ba, zai iya fadawa cikin wani yanayi, to aure fa dole ne ya je nemi kuɗi ya aure. Wa in lam yakhsha shay'an, in bai ji tsoron komai ba, in yana ganin normal zai iya rayuwarsa, fa nikahu mubah, aure halal ne a gare shi. In ya ga dama yayi, alhamdulillah, in bai yi ba, ba damuwa. Me ya dama aka ce wajibi yayi? Saboda ana jin tsoron kar ya je ya barna, kar ya je fada cikin fasadi. To wannan mutumin aure halal ne a gare shi. Imamu Shafi'i yake cewa a shi aure biyan bukata ne. Yace yaushe biyan bukata zai zama dole? Yace kamar ci da sha ne. Mutum yana buƙatar ya ci abu ya ci, yana buƙatar ya sha ya sha, in bai da buƙata ya bari. Da haka aure wanda ya ga yana buƙata, in ji Shafi'i, in mutum yana da buƙata ya yi, in bai da buƙata ya bari. Yace innahu qada'u lazzatin fa kana mubahan, biyan buƙata ne kawai na sha'awa, ya zama halal. Kal akli wa shurbi, kamar ci da sha. Ba inda aka ce dole dole sai ka ci abinci, Sai in buƙata ta sa ka ci. In buƙata ta sa ka ci kan wannan, ai ba sai an ce ma dole ka ci bai, ko ba ka ba ne ba? To Imamu Shafi'i yake ya ce haka ne aure yake. In yakunu fuqara yughnihim Allah min fadlihi. Idan waɗannan ma'aurata wato sun zama fuqara, talakawa, an gane ko, to Allah zai wadatar da su. Ma'ana sun yi aure kuma Allah ya jarabe su babu abin hannu. Wannan haddun ne liman yamliku aqda zawaji, wanda yake da ikon yayi aure, yayi auren, Allah yayi alkawari zai taimake shi wato ya kammala aurensa. Shi yasa da farko aka ce a iyaye su taimaka wa marashi wanda yake da bai da hali. Li'anna al-arzaqa biyadillah, arziki a hannun Allah yake. Yanzu idan mutum watakila yi tunanin a wasu nauye-nauye na aure, akwai abin da yake na dole, akwai abin da ba na dole ba, sai ce kai, shi bai zai aure ba. A'a, in dai kana da damar da za ka yi auren, al'amura ad-daruriyat ba alhajiyat ba, abubuwa na larura na tilas za ka iya, abinci, gurin zama, magani za ka iya, ka je kai sauran larurori, Allah zai wadatar da kai. Shine abin da ake nufi. Ina fata ana fahimta. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. Kada talauci ya sa ku ce ku ba za ku kammala zaman auren ba, ko za ku kori matar saboda ba ku da kaza, ba ku da kaza. Ina fata ana fahimta. Allah zai iya wadatar da ku a yanzu, Allah zai iya wadatar da ku a nan gaba mata sha'a, dan iko ne a hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisi ya zo, manzo Allah yana cewa salasatun haqqun ala Allah aunuhu, mutane guda uku haki ne akan Allah ya taimake su, Allah ya yi alkawari zai taimaka musu. Annakihu alladhi yuridu al-afafa, wanda ya aure da niyyar ya kame, yayi auren ne dan niyyar ya kame. Wal mukatabu alladhi yuridu al-ada'a, ma'ana yayi aure dan ya tsare mutuncinsa, da a gan shi yana zina ko yana neman yan mata ba wanda ya je auren sa ba, to Allah ya yi alkawari sai ya taimake shi. Sannan al-mukatab, bawa wanda aka dora mai wani specific kuɗi, amount of money, kuɗi da aka ce sai ya ba da dubu kaza ya yanta kansa ya zama ɗa, to shi ma Allah ya alƙawarin sai ya taimake shi. Wal ghazi fi sabilillah, da wanda ainihin wato ya je yaƙi saboda Allah, Allah zai taimake shi. Waɗannan duk alƙawarin Allah ya tabbata a kansu, alƙawari ne. Wallahu wasi'un alim, lalle Allah mai yalwa ne, alimun kuma wato masani. Wasi'ul ghina, mai yalwar wadata, kuma wadatar Allah ba ta karewa, taskokin arzikin Ubangiji baya karewa. Wala yantahi ma indahu min khairin, alherin Allah baya karewa. Wala ya'zubu an ilmihi mithqala dharra, kuma ilimin Allah ba abin da yake boya ko kwayan zarra ne, fil ardi wala fis sama, a sama yake ko a ainihin wato ƙasa. Abin da muka faɗa ne daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin harshe muna neman Allah ya mana afuwa. Gobe insha Allah sai mu dora wal yastafifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allah min fadlihi wallahu wasi'un alim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.